Ita za ta hana ga wata bata da shi fa, sai ta hana a bama watan a bata. In an bata kuma, maimakon ita tunda ta samu ta yi haƙuri, kuma sai ta je ta sayar, gobe mata ta zo ta ce babu. Ba kyau, ku daina yin irin waɗannan. Na san babu a Najeriya, amma dai ni dai ban faɗa ba. Ba kyau, kada ku yi haka nan. Kada aka karɓi abu a hana waɗansu, a yi babakere. In ka samu ɗaya, in wani ya zo, in baka da shi, ka raba ka bayar haka. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Su haka sahabbai suke. Allah ya muku albarka. Sai kuma ya ce me?
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Likulli ummatin ja'alna, Allah ya ce kowane al'umma mun sanya ta, wato mun sanya ibadunta, wato al'umma kowace ce da ibadanta, wato kowane al'umma mun sanya masa ibadodinsu, shari'ansu ba ɗaya yake da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma sun haɗu a kalimatu shahada, la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Sun haɗu akan kaɗaita Ubangiji, Allah ke kashewa, Allah ke rayawa. Sun yadda Allah ke da sama, Allah ke da ƙasa. Sun yadda Allah wato shine mai kashe ɗan adam, kuma shine mai raya shi, kuma shine zai tada shi ranar tashin kiyama. An yadda. Kamar misali yadda zan yi ku gane wannan misalin ayan. Yanzu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa ɗana na Maryamu. Annabi Isa ɗana na Maryamu an aike shi ga Bani Isra'ila. Annabi Muhammad an aike shi, wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba face mun aiko ka mutanen duniya. Annabi Isa libani Isra'ila, Annabi Musa libani Isra'ila. Kun gane ko? Annabi Yusuf bani Isra'ila. Duka kun gani annabawan wato an aike su ne ga waɗansu yanki ne ake aikansu. Annabi Salihu ga Samudawa, Annabi Hudu ga menene? Ga Adawa aka aike shi. To kaga waɗannan duka annabawan ana aikansu ga an keɓe, amma Annabi Muhammadu duka. To su mutanen Makka su suna kawo maganganu da yawa. To daga cikin maganganunsu da suke kawowa sai su ce to a'a, ka ce Allah ya aiko ka, to tunda Allah ya aiko ka, lokacin da aka hana cin mushe, sai suka ce to ka ce Allah ya aiko ka, eh, to in Allah ya aiko ka, ai Allah mushe da muke ci, ka ce mana mu daina cin mushe, to ai mushe Allah ne kashe mushe. Amma ka ce wai a yanka abu, to ai in ka yanka kai ne ka zalunci dabban, ka kashe dabban. Don haka amma mushe kai, sai shaiɗan ya musu wahayi, sai ya musu wahayi kawai, wahayinsu irin na maganan wata ba daidai ba. Kaga yaya za ka yi ka ce wai abun da ya mutu wai Allah ne ya kashe shi ne ya halatta a ci, amma wanda ka yanka wai ka zalunci dabban ka yanka. Haka suke yi. Kuna ganewa ko? To Allah baya son irin waɗannan al'umman da aka gabata gabanni, ko da shari'o'insu ga waɗansu annabawa daban, shari'an daban, amma dai an haɗu a milla. Milla shine la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya illallah, sai Allah. Kun gane ko? Sai ya zama kuma la ilaha illallah Isa rasulullah, la ilaha illallah Musa rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. To tunda an aike shi ga mutanen duniya gaba ɗaya, to yanzu kuma sai ka bar addini. Idan kana so ka samu riba biyu, ka yi imani da Annabi Isa, sannan kuma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, ka gaskanta Annabi sallallahu kuma ka bi shi, za a baka ladan wancan kuma za a baka ladan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa?